Nan dai lambun sarki ne inda matasan suka duƙufa gudanar da sana'ar noman ranin don ƙauracewa zuwa kudancin Najeriya neman kuɗi, kuma da dama sun ce noman ya amshe su.
Muhimmancinta alhamdulillah, galgwadon yadda hudar take akwai alkhairi da yawa cikinta. Zaka kuma zaka tsaya da ƙahuwanka, kuma zaka san abin da kake a rayuwa. Babu wani abu wanda zai gagare ka wanda zaka gani ko kana sha'awa ko kana so ka yi amfana da shi a ce ya gagare ka.
Noman rani da ma na damuna a baya dattawa aka fi sani da yin shi, amma yanzu saboda matasan sun lura da irin ƙaruwar da ake samu wanda ke taimakawa wajen dogaro da kai, yasa suka juya akalarsu zuwa ga noman.
Abin da ya ja mu hankali da hannun riƙa noman nan, ina ganin mutane suna noma suna zama abin alfahari da su. Ni kaina ina alfahari da kaina kuma ina alfahari da noman da nake yi, kuma da abin da za a ce matashi yana da shi yau ko da ma menene wanda matashi ke buƙata, insha Allah ni ina da shi. Ba ta hanyar da na same shi in ban da hanyar noman rani. Ina jawo hankalin matasa da su dawo su nemi kuɗi gida inda suka bari.
Masana harkokin noma a Najeriya na bayyana irin sirrin da ke akwai a cikin noman rani.
Noman rani sana'a ce wadda take babu faɗuwa a cikinta. In ka faɗi to kai ne ka jaza faɗuwar. Wato ma'ana abin da noman rani ya fi na damana, duk abin da ka gani a cikin gonan nan kai ne za ka samar da shi. Illa iyaka ka yi addu'a, ka nemi taimakon Allah a bisa ƙoƙarin da ka yi ko yaƙini da kake cewa yin kaza shine daidai, to Allah ka bani wannan abu. To saboda haka mu ma nan muka matasan mu suka dogara ga noman rani, ina tabbatar maka ya ishe su rayuwa.
Irin waɗannan matasa da suke gudanar da sana'ar noman ranin sun sha alwashin ganin sun haɗa da na damuna domin ƙara ƙarfafa ma kansu gwiwar dogaro da kai.